Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Lahadi 25 ga watan Janairun shekara ta 2026 miladiya. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da ake shirin fafata har ma da waɗanda aka fafata gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ma gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Dan ka sani yanzu haka magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid lissafin su ya kankama saboda ƙungiyar su ta koma saman teburi bayan ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal a wasan da suka murza a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za mu dubi bayanai daga wannan kara muga shin wace irin rawa ne tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid suka taka kuma suka tsinci kansu a saman teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a daidai wannan gabar. Yayin da ita ma Barcelona ba za mu bar ta a baya ba ƙwarai da gaske, tunda ka sani za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Oviedo da misalin ƙarfe 4:15. Don haka dole za mu dubi waɗannan wasannin gabaki ɗaya. Za mu warware bayani akan wasa da Madrid ta murza har da kalaman mai horaswa wato Arbeloa na ƙungiyar ta Real Madrid da kuma bayanai a cikin sansanin Barcelona da ma mai horaswa Hansi Flick ganawansa da manema labarai da ta kasance ko shakka babu. Duk za mu dubi waɗannan bayanai domin ɗaure bayani tare da yin sharhi kan bayanai gabaki ɗaya a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Daga nan sai mu nausa gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila mu dubi yadda wasanni suka gudana da ma waɗanda suke shirin gudana, dan abubuwa sun faru. A cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, kamar yadda ka sani, sun je filin wasa na Vitality, an kawo ƙarshen dogon lokaci da suka ɗauka wasanni ɗaiɗai har 13 ba a doke ƙungiyar ta Liverpool ba a wato kwanakin baya bayan nan. Amma har yanzu ƙungiyar ta Liverpool ba ta da nasara ko guda ɗaya a gasar ajin Premier a shekara ta 2026. Za mu dubi gwagwarmayar su a karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AFC Bournemouth a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a filin wasa na Vitality tare da kalaman mai horaswa Arne Slot gabaki ɗaya. Yayin da ita ko a gefe guda Manchester City ta da kan matakin nasara ƙwarai da gaske bayan ta samu nasarar doke Wolves da ci 2-0 a wasan da suka murza su ma a filin wasa na Etihad. Za mu dubi mai horaswa Pep Guardiola da tawagar 'yan wasansa, musamman ajiye ɗan wasa Erling Haaland da ya benci a daidai lokacin da ƙungiyar ta Manchester City ta samu nasara ba tare da fitaccen ɗan wasan na gaba ba. Muna ɗauke da sharhi na musamman kan babban wasa da za a murza, karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a filin wasa na Emirates. Dole mu dubi wannan kara mu ga shin menene abin da muke tsammani da misalin ƙarfe 5:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi a karawar da jerin waɗannan ƙungiyoyin guda biyu za su yi a wannan gasa ko shakka babu. Za mu dubi waɗannan bayanan gaba ki ɗaya kafin mu karkare bayanan da muke ɗauke da su a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, don ka sani Chelsea ita ma za ta dangana filin wasa na Selhurst domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace a gasar ajin Premier da misalin ƙarfe 3 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Za mu dubi duka waɗannan bayanan ƙwarai da gaske. Kwantar da hankalinka, baka da damuwa, insha Allah za mu shiga kowane lungu, za mu shiga kowane saƙo domin tabbatar da cewa mun kama kasihan bayanai zuriyan daga sassa daban-daban a faɗin duniyar ƙwallon kafa ƙwarai da gaske. Tunda abin da muka kware akai kenan nan wajen ko sosai ma kuwa mun kware akan wannan harkar, don haka ka kasance tare da ni kawai. Akwai Yahaya, eh, ƙwarai ko da gaske, Yahaya mutanen mu na Zamfara. Eh, Yahaya ba zai bi jiji, tabbas an ɗaura aurensa a ranar Alhamis. Ni na sha'afa ne ma gaba ki ɗaya. Tun a ranar Alhamis aka ɗaura auren, billahi lazi. Ko da ke ranar ba a faifan bidiyo ba, tabbas sun yi safiyar Juma'a kenan, sai Asabar faifan bidiyon da ya gabata na sha'afa gabaki ɗaya ban ce komai ba, amma yanzu kan ban manta ba ƙwarai da gaske. Yahaya tabbas ya ƙara aure, wannan ana iya cewar ya zama two star general kenan a halin yanzu. Star ɗin ya ƙaru, wannan ta kasance matarsa ta biyu ko shakka babu. Muna addu'ar Allah ya ba da zaman lafiya a wannan aure dai, Allah ya ba da zuriya ɗaya ba, Allah kuma ya albarkaci wannan aure ko shakka babu. Shine fatan mu a daidai wannan lokaci. Yaya mutanen Zamfara, shine ko fatan mu a gare ka a daidai wannan gabar, tunda ta bici ai ba maganar buga hankali, ka riga ka saba, eh, ka riga ka san menene da ke cike cikin bayanin, ba wani dogon zance sosai ma kuwa. Muna maka addu'a dai Allah ya albarkaci wannan aure, shine fatan mu a wannan matakin. Kai mu dangana daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, tunda shi ma ɗan Real Madrid ne ƙwarai ku da gaske, kuma ka san ƴan Real Madrid yanzu biki suke saboda ƙungiyar su ta koma saman teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Akwai dalilin da yasa.
Da aka kammala wannan wasan, kaga 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid sun tafi sun je suna murna tare da magoya bayan ƙungiyar da suka zo kallon wannan kara a filin wasa na La Ceramica, saboda sun san mahimmancin nasara a wannan kara. Mahimmancin nasara a wannan kara shine abin da suka sani in har suna da yakinin lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ka san me rawar da suka taka a wannan kara? Rawa ne wacce take cike da ƙwarewa, billahi lazi. Ƙwarewa kawai suka nuna da kuma gogewa akan harkar 100% shine abin da suka nuna ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Valencia Villarreal a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwarai da gaske a filin wasan ta. Ya ga da suka tare gida ne dan bala'in nan. Matsalan kuma shine in ka duba ko babu wani abu da zaka iya tuno a cikin kanka da zaka ce gashi wai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal ta yi ƙoƙarin zura ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Duk da a farkon karawa Madrid ta ɗan yi gwagwarmaya wajen ganin cewa ta riƙe wasan, ta mamaye wasan, ta mai da wasan nata. Kuma ba wani abu ne illa iyaka ta rasa mutumin da a tsakiyar fili yake tallafa mata domin ganin cewa ya riƙe mata wasanni ne Aurelien Tchouameni. Sai a hankali a hankali da aka ci gaba da wasan sai suka saba da wato wajen ganin sun amince cewar babu Aurelien Tchouameni a cikin tawagar ƙungiyar ta Real Madrid ƙwarai da gaske, sai suka saki jiki suka buga ƙwallon ta hanyar da dace. Suna burge ni wannan rawan da suka taka a wannan kara, sun burge ni saboda a lokacin da Madrid ba ta da ƙwallo, in ka lura duk sauka suke, sai a koma gida sai a jira. In ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal ta zo sai ƙoƙarin ka hari, duk inda suka batar da ƙwallon sai kuma a ɗauki ƙwallon a nemi Kylian Mbappe ko Vinicius Junior a bashi ƙwallon, sai a ga abin da za su yi da wannan ƙwallon. Dan ka sani suna da gudu, suna da hanzari, suna da sauri, kuma suna da tsantsi, ko shakka babu za su iya yanka duk wanda ya zo gaban su, za kuma su bashi wahala. Mintuna 45 farkon ba wai an ga wasu damarmaki ba ne ba ma a wasan gabaki ɗaya, ba a ɓangaren ƙungiyar ta Real Madrid ba ne kawai, har da ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal. Duk da Villarreal ɗin nan shirme ne gaskiya, ba su iya komai ba idan suka zo tunkarar manyan ƙungiyoyi, ko shakka babu. Dan na tuna karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, wasan da kawai suka je Barcelona suka warware musu aiki malam. Shi yasa ba sa komai a gasar cin kofin zakaru, saboda ba za su iya gwabza da manyan ƙungiyoyi ba a wannan gasa na cin kofin zakaru. Su dai bar su samu 'yan sabba sabba masu sauƙin kuɗi, masu arha kawai su binne su shikenan, su kwashi maki a wuce wajen, ko kuma su yi abin da za su yi da su su dangana domin ganin cewa sun shiga zagaye na gaba a wato gasar da suke fafata wasa ciki. Ko da ke har gasar cin kofin Copa del Rey ma an cire su. Su dai shirme ne, ba sa komai bayan gasar cin kofin La Liga kawai. Ko da ke sun saba ne, sun ɗauki abin da ya fi mafi muhimmanci a gare su, saboda watakila mai horaswa Marcelino bai ɗauki wato sauran gasannin da muhimmanci ba, kuma ya amince cewa akwai iyakar wasanni da tawagarsa za su iya murza ɗan wasansa masu nagarta da za su iya bashi abin da yake so a wannan kakan wasan. Shi yasa ya zaɓi gasar La Liga, wanda in har suka taka rawa a gasar La Liga yana da tabbacin cewa zai koma gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. A rana ita lissafi ne mai kyau, abin da ka san ba za ka iya ba kar ma ka fara shi kenan. Duk da shi ma a wannan kara ya bayyana takaicinsa na ganin cewar tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid sun fito a wannan karan kuma sun ba da dama ƙungiyar ta Villarreal, amma ta gagara amfani da wannan dama kamar yadda mai horaswan ya bayyana, ko shakka babu. Da aka dawo daga hutun rabin lokaci, ƙwallon da Mbappe ya zira masa kafin su ankara nan shine abin da ya binne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal gaba ki ɗaya. Don wannan kansa ankara ne. Kaga wannan ƙwallon da ya zira shine karo na farko da ya taɓa ƙwallo a cikin akwatin yari na 18 na ƙungiyar ta Villarreal a wannan wasan gaba ki ɗaya. Karo na farko kenan kuma suka tsinto ta. To dan wasa mai nagarta abin da zai iya baka kenan. Ba ruwansa, shi bai taɓa ƙwallo ba, gwagwarmaya yake yi, baya ƙoƙari, a ya sha wuya a nan wurin, rabu da shi. A bashi wata dama guda ɗaya ga ita ta dace da abin da yake so, ka sha mamaki. Wallahi sai da ya tsinto ta kawai dan bala'in nan. To abin da Mbappe musu kenan a wannan wurin. Dan ƙwallo mai nagarta kenan, kawai buga ta yi shi kenan, magana ya riga da ya ƙare, suka tsinto wannan ƙwallon a raga aka wuce wajen gaba ki ɗaya ba tare da ɓata lokaci ba. Ina ga ma gaskiya, Kylian Mbappe wannan ƙwallon da ya zira ya tabbatar da cewa ita ce ƙwallonsa na 21 a wasanni 19 da ya murza a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a wannan kakan wasan. Jumilla a dukkan gasanni, Mbappe yana da ƙwallaye 32 a wasanni 27 da ya murza ƙungiyar ta Real Madrid, tun da kaji ga 21 a gasar La Liga, akwai wasu makararrun 11 a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai suna nan suna kwance suna jiran ɗan wasa Kylian Mbappe. Sosai mako a wasanni shida ya zura wannan ƙwallo 11 ma gabaki ɗaya. Mbappe a wannan kakan wasan, a wasanni da ya murza ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, yanzu haka a wasanni 21 da ya buga ya zura ƙwallo a wasanni 19 daga cikin su gabaki ɗaya, ko in ce ya zura ƙwallo a wasanni 21 daga cikin wasannin da ya fafata. A cikin duka wasannin da ya murza Real Madrid, ya zura ƙwallo a wasanni 21 daga cikin waɗannan wasannin gabaki ɗaya da ya murza. A cikin waɗannan wasanni 21, 19 daga cikin su duka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta yi nasara gabaki ɗaya.
19 daga cikin wannan 21 da ya zira ƙwallo a cikin duka Real Madrid ta yi nasara a cikin su. An tabbatar da cewa a wasanni 11 da Mbappe bai zira ƙwallo ba, an bayyana cewar ƙungiyar ta Real Madrid ta sha kashi a wasanni biyar daga cikin waɗannan 11, inda ta kunnen doki ta samu nasara guda huɗu tare da kunnen doki guda biyu, kamar da bayanai suka tabbatar. Nasarori huɗu ƙwarai ku da gaske, rashin nasara biyar, kunnen doki guda biyu shine wasannin 11 da suka kasance ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a lokacin da Kylian Mbappe bai zira ƙwallo ba. Wannan ba wani abu ne illa iyaka yana tabbatar maka da muhimmancin sa ne kawai a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Na gama mai ne ai, mai ne a mai ne. Kaga wata ƙwallo da ya sha bugun da kai sai mai tsaron gidan nan malam Panenka ɗin Brahim Diaz yake dama shi ciwa ya ba shi kyautar wannan ƙwallon, ko shakka babu. Nake to kaga yadda ake buga ta, ba hayaniya bace abin. Zaka zo kaman zaka doki ƙwallon ne da gaske, sai ka canji ƙasan ta kawai bayan mai tsaron raga kwanta, shikenan, ba ma wahala, kawai sai ga ta tashi ta faɗa gari. Ga wanda suka iya ba kenan. Kai da baka iya ban ka guda wahala zaka sha, zaka ce kai da wahala, saboda ai ba aikin ka ba ne. Kamar wanda yi zama da cewa aikin sa ne su yi wannan aiki, sai kaga abin ya zo da sauƙi ga baki ɗaya. Mbappe yana jan zaransa a wannan kakan wasan ko shakka babu, tunda ka sani kakan da ta gabata ma gabaki ɗaya ƙwallo 44 ya zira ƙungiyar ta Real Madrid. Gashi yanzu muna watan Janairu, Mbappe ya riga zira ƙwallo 32 ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Kofi gayan nan kawai ke buƙata. Daga zaran ya ci kofi shikenan, duk wani zance da ake wata hauragiya duka a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid kowa zai nutsu gabaki ɗaya. Ina ga ma gaskiya, duk za a nutsu. Duk wani zance da ake hauragiya da ake na cewar Mbappe baya kaza baya kaza, ko kuma ƙungiyar ba taɓa cin kofi ba tun da ya zo, zaka ji an yi shiru kamar ma ba ba. Kylian Mbappe yana ci gaba da jan zaransa a wannan kakan wasan ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Arbeloa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya bayyana cewar karar a fili yana alfahari da jerin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Yace tabbas wannan nasara ba wani abu ba ne illa iyaka sa jiki tare da aiki tukuru da jerin 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid suka shine dalilin da yasa suka samu wannan nasara. Yace shi aikin sa ba wahala. Ya zo sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ne domin tallafa wannan 'yan wasa, ya ci gaba da wato saka su a matakin da ya dace tare da tafiyar da su a matakin da ya dace, kuma shine abin da yake kamar da mai horo sun yi bayyana. Arbeloa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya bayyana cewa Vinicius Junior da shi da Kylian Mbappe yanzu haka babu 'yan ƙwallo irinsu a duniya, kamar yadda mai horo sun yi bayyana ko shakka babu. Za a yi ta jinjina wa Vinicius, a yi ta jinjina wa Mbappe, sun zura ƙwallo, sun yi bala'i, sun yi kaza. Ka san waye shiggen? Alvaro Carreras ɗan bala'i na. Babana Carreras ɗin nan maye ne, ina gama billahi azum Carreras shege ne. Kai, na gagara tuna wani wasa ma da aka zo ne Carreras ya kwafsa a kusa kusan nan ma ga maka baya bayan nan. Kuma abin da nake tuna kawai shine rawar da ya taka a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, rawar da ya taka a wannan wasan ƙarshe na gasar cin kofin Spanish Super Cup da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, manyan wasannin. Ga wannan karan da ake tsammanin Villarreal za su taka tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid tare da ba su matsaloli iri-iri kala-kala. Ka duba rawar da Carreras ɗin nan ya taka. Kai, Carreras ɗan ball na ga maka. Wallahi tallahi Carreras ba ƙaramin ɗan ƙwallo ba ne. Tabbas. Kwarai ku da gaske ya cancanci dukkan yabon da ake bashi a halin yanzu, duk da kowa hankalinsa ya fi karkata kan Mbappe da Vinicius Junior a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin ko shakka babu. Arbeloa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya bayyana cewar tawagar 'yan wasansa ba su samu isasshen lokaci a sansanin atisayen ƙungiyar sun yi aiki tare ba, amma ya bayyana cewar a hankali a hankali komai zai ci gaba da fitowa fili ga jerin 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid. Ya bayyana cewar za su ci gaba da fahimtar abubuwa ta hanyar da ya dace, kuma komai zai zo musu da sauƙi a daidai lokacin da suke ci gaba da samun ƙarin lokaci a sansanin atisaye suna aiki tukuru, kamar yadda mai horaswan na riƙon ƙwarya ya tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. A to kai kan dole kai ta jawabi yanzu ai, tun daga shi ƙungiyar tana nasara, kaga ya buƙatar ka ta biya. Dole ne kawai ka dage kai ta jawabi domin ganin cewar a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid ba wani zogon zance, ba wani maganar tashin hankali, saboda ana samun sakamakon da ake buƙata a daidai lokacin da ake ci gaba da taka wasanni ƙwarai da gaske. Za mu jira mu gani ne, za mu ci gaba da bibiyan al'amarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid tun da aikin mu ne. Dole mu ci gaba da kama maka bayanai gabas, yamma, kudu da arewa a cikin sansanin wannan ƙungiya. Amma wannan karawa ne wacce ta zo da cike da ƙwarewa a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Sun nuna cikakken ƙwarewa a wannan kara. An ka lura ba wai sun sake jiki an buga ƙwallo an taka tare da ƙungiyar ta Villarreal, a'a, gogewa kawai suka nuna Villarreal ɗin. Ku yara ne, mu ne manyan ku, shikenan. Sai ku jira mu abin da muke, yadda muke so wasan nan ya tafi haka zai tafi. Kuma abin da suka musu kenan. Ba wani wahala ma.
Su Madrid ba su ce za su buga hankalin su yi wani abu ba, ita kuma ƙungiyar ta Villarreal sun gagarin komai a cikin wasan. Yasa nace maka in ka zauna ma kai tunani, ba za ka iya tunan wani lokaci guda ɗaya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal ta yi wani abin da zaka ce da sun zira ƙwallo a wuri kaza ba. Shiriri ta su kawai suke ta. Wannan Pape Gueye ne ma ɗan ƙasar Senegal ya ƙoƙarin zira wata ƙwallo mai kyau wanda ma bata je ga Thibaut Courtois ba. Duk wasan fa Courtois ƙwallo ɗaya ture. Wani ɗan duniya ce wai ransa ma ya ɓaci ne da aka tashi a wasan saboda ƙwallo guda ɗaya kacal ya ture ya gani a cikin wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal. Wannan ba su shirya taka tare da manya ba, ba su shirya ba gaskiya. A ba su shirya ba. Kai, ba su shirya ba. Kai dai yanzu mu rabu da Madrid yanzu. Eh, duk da sun taka rawa a wannan wasan, ko shakka babu, mu ɗauke hankalinmu mai da shi sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, karawansu da Real Oviedo, kafin mu yi adabo da gasar La Liga kawai gaba ki ɗaya. Mun tafi da tafiyar mu shikenan. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ƙarfe 4:15 za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Oviedo a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Yanzu sai mun tsaya mun yi jawabi akan Real Oviedo ma Barcelona za su buga da su. Ai in ba ku ci wannan wasan ba, duka ya kamata mu gwallaye. Oviedo da suke kasan teburi, habar Allah. Real Oviedo fa yanzu da na dube su a teburin gasar cin kofin La Liga ma har na fashe da dariya ni kaɗai. Wai a wasannin da suka murza zuwa yanzu sun buga wasanni wanda an kai matakin da nasarori biyu kacal suka samu. Suna da kunnen doki guda bakwai. Nace kai, wasa tara kenan fa. Ka ji ba maganar nasara a wasa tara daga cikin wasanni 21. Suna da rashin nasara 11 a wannan kakan wasan a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Nace to, Barcelona nasara ya kamata samu irin cikin kwanciyar hankalin nan ma. Ba na so in ce taka haye, saboda yanzu sai ka ji bana ya zo ya fara jawabi gabas da yamma, kudu da arewa, cewa duk wasan da nake taka haye ne, ba a samun nasara a cikinsa, ko kuma sai an sha wuya kafin a samu nasara. To in dai ba ku iya doke Real Oviedo ba, ba za ku iya dokewa? Tsakani da Allah ne. Magana ta domin Allah, idan har Barcelona ba su iya doke Real Oviedo cikin sauƙi ba, za su doke? Shine bayanin. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona yanzu tana yaƙi ne na ganin ta da matakin nasara a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Musamman idan kai la'akari da cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad ta doke Barcelona a wasan su da ya gabata a gasar cin kofin La Liga. Wanda wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad ta doke Barcelona wasa ne wanda ya kasance karo na farko kenan da aka doke Barcelona a gasar cin kofin La Liga tun watan Oktoba na shekara ta 2025. Tun daga wasan hamayyar El Clasico ba su ƙara rashin nasara ba, sai a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Amma dai duk da haka sun je filin wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Slavia Praha a can birnin ko a can ƙasar, a birnin Prague ɗin ƙwarai da gaske ta ƙasar Jamhuriyar Czech. Sun samu nasarar doke wannan ƙungiya da ci 4-2 idan baka manta ba a tsakiyar makon da ya gabata. Sosai mako yanzu tun daga shi Real Madrid ta hau saman teburi, akwai matsin lamba fa. Akwai matsin lamba gaskiya, akwai matsin lamba. Dole Barcelona sun sani su samu nasara a cikin wannan kara, amma matsala ta da Barcelona guda ɗaya shine ɓangaren tsaron gida, ko shakka babu. Ko Hansi Flick sai da yi magana kan wannan al'amari a ganawarsa da manema labarai. Kwarai ku da gaske, ka san yanzu ba zance ne na maganar highline ba, wannan turawan da suke ba shi ba ne, ba zance ne na maganar wani abu ba illa iyaka yadda kawai suke tsare gida. Tun da yanzu an gano su ba a bugun kusurwa da su bugun tazarar na set piece a turanci. Kaga yadda ƙungiyar ta wato Slavia Praha ta ba da wahala wa Barcelona a wannan ɓangaren, ko shakka babu. Mai horaswan ya bayyana cewa matsalar da aka samu shine tabbas yanzu ba su da lokacin da za su zauna domin ganin cewa sun yi aiki tuƙuru kan wannan al'amari na wato maganar ƙwallaye da ake zira musu a bugun kusurwa da bugun tazara ce, amma sun tattauna. Abin da ya faɗa ke ce amma sun tattauna 100% a ƙoƙarin su na ganin sun shawo kan wannan al'amari gabaki ɗaya. Nace to shikenan, tunda kun tauna sai mu jira mu ga menene abin da kuka tauna. Shin ya ne abin zai kasance? Za mu fara zuba ido daga kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Oviedo a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, ko shakka babu. Barcelona fa yanzu haka a wannan kakan wasan a gasar La Liga an zira musu ƙwallo 22. Ƙwallo 22 aka zira wa Barcelona. Tun ma kafin aji ko ina kaga wataƙila zuwa ƙarshen kakar wasa ana iya zira musu ƙwallo 40 kenan. Hakan an zira musu ƙwallo 40 ko suna buƙatar wani ƙwallo 100 kafin su yi gasar cin kofin La Liga kenan fa. Ai suna da matsala, ko da yake su ma sun riga sun ci 50 da wani abu ma ba dan bala'in nan. Wallahi sun haura 50. Sun haura. Kaga sun ɗauki hanya kenan. So sai ba za dai mu jira mu gani, amma duk da haka wannan kara ya kamata ya kasance wasa ne mai sauƙi wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, ko shakka babu, duba da cewa Real Oviedo kasan teburi take, rashin nasara 11, kunnen doki bakwai, nasarori biyu kacal suke da shi a cikin wannan kakan wasan. Mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya tabbatar da cewar a ranar 15 ga watan Maris zai fito shi ma domin ya kaɗa ƙuri'ansa.
A matsayinsa na ɗaya daga cikin mutane wanda suke Barcelona kuma suke da damar jefa ƙuri'a domin zaɓen sabon shugaba a cikin sassanin wannan ƙungiya. Nace to ai kaga matsala, lokacin da na fara karanta bayani kan maganar zaɓen nan, lokacin da Hansi Flick yake gana da manema labarai ana tambayarsa, nace to ai kaji matsalar inda zai fito. Shi yasa wani lokaci ba a so ai wani abu a lokacin da ake taka wasa. Kaga 'yan wasa ma fa za su ce ƙuri'an kenan haka ne. Kuma kamar a lokacin akwai wani wasa da ake maganar Barcelona za ta murza, ina ga da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sevilla ne a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. To kaga hankali ya rabu kashi biyu kenan zuwa uku. 'Yan wasa za su saka a ransa ana nan ana ƙoƙarin tabbatar da sabon shugaba, wataƙila Joan Laporta ma ba zai da ba. Dole su dinga wannan tunanin. Idan baka manta ba, ina kakan da ta gabata lokacin da suka yi ko bikin cika shekara 100 da nawa ne, wannan bikin da aka yi, 'yan wasa suka je aka ɗauke su aka yi ta wani shagali da daddare, aka yi ta wani hauragiya, kafin washe gari da safe ƙungiyar ta murza leda. Kuma a wannan karan da suka yi aka doke ƙungiyar a wasan da suka fafata. Kaga ƙwallo, kana raina ƙwallo, ƙwallo ba ƙaramin abu ba ne wanda yake buƙatar ka mai da hankali a kansa, ka saka duka tunaninka a kansa, komai da komai na rayuwanka ya zama na cewa yana kan ƙwallon nan. Idan ba haka ba za ka sha mamaki. Billahi lazi. Shi yasa suke samun kuɗi ba, ina ga ma gaskiya. Saboda ƙwallon wahalanta ya wuce inda kake tunani, na ga maka. In dai har ya zama da cewar ka rasa tunaninka na minti guda, kai na daƙiƙa guda a filin wasa ko a wajen filin wasa ne ma, an samu matsala kawai. Ka gama kwafsa, za a iya binne ƙungiyar ka, sai dai idan Allah ya rufa maka asiri. To shine matsala. Yasa nake ganin zaɓen nan da sun bar shi sai ƙarshen kakar wasa kawai da ya fi musu. Ko a lokacin da aka yi hutu na bikin Kirsimeti da sabuwar shekara ana aka yi zaɓen da ya fi. Amma yanzu kai ina lokacin watan Maris, daga Maris sai Afrilu sai watan Mayu za a kammala kakan wasa. Wannan lissafin nasu bai ba gaskiya. Lissafin nan bai ba. To za mu jira mu gani yadda al'amarin zai kasance. Kai dai yanzu mu dawo gasar ajin Premier. Liverpool ta sha wuya, City ta da kan ganiyarta, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea na shirin tunkarar Crystal Palace a Selhurst, yayin da Manchester United za ta kai ziyara Emirates. Arne Slot, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, ya bayyana cewar babu wanda za su ɗora laifi, babu wanda za su gani a cikin tawagar ƙungiyar ta Liverpool ko gasar ajin Premier su ɗora laifi sai kansu, la'akari da rashin nasara da suke a wannan wasa. Ya ɗora alhakin akan maganar iska da ta yi wa a filin wasan, ya ɗora alhakin akan maganar yawan wasanni da ƙungiyar ta Liverpool take taka, ya ɗora alhakin akan maganar yawan raunuka da suke cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Yace to ai kai matsalar ka ƙorafi yayi yawa kai kaɗai. Ka yi ƙorafi ka ce ku ne za ku ɗora kanku laifin abin da ya faru, ka yi ƙorafin wasanni, ka yi ƙorafin iska, ka yi ƙorafin raunuka, duk kai kaɗai. Shi za na gaya muku shi matsala da shi yana da yawan ƙorafi ne, ƙorafi kullum ƙorafi, yana ba da uzurrurruka gabas yamma kudu da arewa. Yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta ƙa ƙarshen dogon lokaci da ɗauka wasanni 13 ba tare da ta sha kashi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba. Amma yanzu magana ake ta wasanni biyar a jere a wannan gasa Liverpool ba ta yi nasara ba. Kasan sun buga da su AFC Bournemouth, sun buga da Burnley, sun buga da Arsenal, sun tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham, sun taka leda da Leeds United, duka babu nasara har yanzu a shekara ta 2025 da shidan nan. Ƙwarai ko da gaske babu. Arne Slot ya yi magana kan yawan wasanni da suka buga, wanda shi ne ke ganin ya jawo maganar raunuka suka yi yawa a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool, kuma yana ganin a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AFC Bournemouth ɗin a wani mataki kuzarin 'yan wasansa ne ya ƙare gabaki ɗaya. La ilaha illallah, wani ce sannan sarkin uzuri. Ai ban gama kawo maka kalaman nasu ba, ba su ƙare ba. Ai dole da kalaman su za mu fara ai. Dole da kalaman su za mu fara. Dangane da maganar da ya na cewa ya kamata su ɗauki laifin su ɗora a kansu. Virgil van Dijk, captain ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin, ƙwarai da gaske in har ana maganar laifi ne, ai daga kansa ya kamata a fara. Wallahi da ni ina kallon wasan nake wai menene Van Dijk yake tunani a wannan gurin? Fitar da ƙwallo yake so ne? Ko dawo da yake so a cikin fili a cigaba da buga me yake? Allah kaɗai ya san mana. Da aka gama shi ma ya ƙaryansa yake wai iska ne. Yawwa, nace a kai dai mutumi na ka buga ƙwallon mutumin da kawai shikenan saro bugun kusurwa in banda abin ka ba dan rena hankali. A to ya rena musu wayo ne ba. Wallahi na ga maka rena musu wayo ne. Ƙwallon biyu da aka zira ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Dan wasa Virgil van Dijk shine ya saka ɗan wasa Jimenez a maganar bai shiga satar gida ba, ya zira wannan ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Ƙwallo na uku kaga dai shine ya je ya taso da hauragiya, ya tara hauragiya, ya rasa gane ina ƙwallon take ba, ya saka kowa a cikin damuwa, aka buga ƙwallon aka sha ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ƙwallo uku a jere, kaftin ya ba da su shi kaɗansa. Nace Allah biya kaftin. Da aka tashi a wasan, Captain Virgil van Dijk ya bayyana cewar shi ne ya sani tabbas dole ɗauki alhaki tare da wato nauyin da yake kan kafaɗinsa na maganar ƙwallaye da aka zira ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a wannan wasan, musamman wannan ƙwallo da Evanilson ya zira a ragar ƙungiyar ta Liverpool, kamar yadda Van Dijk ya bayyana. Van Dijk ya bayyana cewar daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool tabbas bata taka rawa a wannan kara ba, amma wannan al'amari na maganar ƙwallon da Evanilson ya zira, tabbas wannan alhakin a kansa yake. Arne Slot, mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, ya amince, ya yarda da shi, kuma ya ce tabbas iska ta taka rawa wajen bashi matsala a cikin wannan ƙwallo da ya gagara cirewa. Nace haka dai za ku yi ta ƙarya wa junanku, mu ba za ku mana ƙarya gorare mu ba. Abu mai kori ne a wurin na buga ƙwallon nan waje an zauna lafiya. Shikenan, kana buga ƙwallon nan a waje an zauna lafiya. Atu shi da kansa Van Dijk ɗin, kasan akwai matakin da aka je a cikin wasan kafin a kammala wasan. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, ɗan wasan ta, menene sunansa, ba Conor Bradley ba mana, wannan ɗan baƙin Joe Gomez ya samu rauni. Da ya samu rauni sai aka cire shi. Da aka cire shi sai zama da cewa 'yan wasan Liverpool ne za su tsayar da wasa saboda su suke da mallakin ƙwallon. Ƙungiyar ta Liverpool ta canji domin sako ɗan wasan baya. Su ko Van Dijk ya ce wai saboda sun ga suna da mallakin ƙwallon sai suka ci gaba da raka ta kawai a ƙoƙarin su na ganin sun je sun zura ƙwallo. Na ga ma kawai aka saro ƙwallo aka dasa ta daka a ragan su, magana ya riga da ya gare ba shikenan ba. To aikin banza aikin gobe. Billahi lazi na ga maka minti 9 suka taka ba tare da ɗan wasa Joe Gomez da ya samu rauni ba da kuma sabon ɗan wasan da za a shigar tawagar ƙungiyar ta Liverpool. Joe Gomez ya bi sahun Conor Bradley, Alexander Isak, Federico Chiesa, Giovanni Leoni, Steven Bajcetic dukansu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin a ɗakin jinya. Ga Ibrahima Konate shi ma, kamar da ka sani, mahaifinsa ya rasu, har yanzu bai dawo ba cikin sansanin wannan ƙungiya. Ka san me? Mun dubi kalaman Arne Slot da shi da kaftin ɗinsa Virgil van Dijk sun gama ƙarya wa kansu. Don wannan ƙarya suke wa kansu ba muna ba na gama an gama suna yaudaran kansu ne kawai saboda samu abin da zai sa su ɗan maƙale masa domin ganin cewa ba su ɗauki alhakin rashin nasarar gabaki ɗaya ba. Saboda Van Dijk wasu uzurruka kawai ke bayarwa na hayaniya na ga maka. Liverpool idan ka kalle su ko a wannan karan, kamar yadda na zauna ne bayani a nan wurin, na ce muku ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ba za su yi ƙoƙari na ganin cewa sun sha wahalar buɗe abokan karawa da wannan sau na maganar tare gida su cika ɓangaren gida kamar yadda muka gani a wasanninsu da kara da irin su Burnley, kara da ƙungiyar irin su Leeds United. AFC Bournemouth ba za ta yi wannan ba saboda ba salon Andoni Iraola ba ne ko na minti guda. Kuma a wannan kara ma abin da suka ke na Bournemouth sun fito sun ba da ƙofofi tare da gurabe wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta zira ƙwallo gaba ki ɗaya. Sun zo sun tare ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a gida, sun yi ƙoƙarin yin wannan press ɗin a turance duka. Amma mai faru? Liverpool sun samu damarmaki amma ba su da wani wanda yake da wuƙa a aljihunsa da zai daɓa waɗannan damarmakin domin ganin cewa sun samu nasara a cikin wannan kara. Sun samu damarmaki da dama ina ga maka. Wallahi tallahi sun kasance suna da mallakin ƙwallo amma sai ka rasa ma menene abin da suke son yi da ƙwallo a cikin wannan wasan. A'a, ba su da imani akan nagartarsu na cewa za su iya samun nasara a cikin wasan, shine abin da ban sani ba. Sun riƙe ƙwallo wanda sun kai har zura ƙwallo ɗaya har guda 14 a cikin wannan wasan. Sun samu ƙwallo da ake tsammanin su zira 0.8, wanda a nan ne asirin su zai tono. Ka san shi wannan maganin ƙwallo da ake tsammanin ƙungiya ta zira shine abin da yake tona asirin ƙungiya, irin damarmakin da ta haɗa da kuma nagartansu, kuma ya matakin ƙwallo da ake tsammanin ƙungiya ta zira. Ka samu 0.93 kan ya samu matsala yi. A to an samu matsala yi, nagarta damarmakin ba masu nagarta ba ne kenan. A to wanda hakan ya nuna kawai sun nemi abubuwan da za su dan sama musu sauƙi ne, a dan tima ƙwallon daga nesa, a dan yi kamar ba za a yi ba ƙwallon man an saro da cikin akwatin yana takwas, babu abin da suke da ƙwallon na ga maka. Wallahi na gama Liverpool kawai wahala suka sha a cikin wannan kara gaba ɗaya. Duk da sun mamaye ƙwallon, amma duk wasan na gaya maka ni ina kallo ko in na ga Bournemouth sun ɗauki ƙwallon masu ne nake ganin kamar za su zara ƙwallo, ba ƙungiyar ta Liverpool da take mamaye wasan tana ta riƙe ƙwallo ana ta banin baka ba. Wallahi na ga maka Bournemouth ɗin nan fa su ne suka zo da ainihin abin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool take son zama a wato wannan kakan wasan da wasanni da ke cigaba da bugawa. Sun riƙe ƙwallo, damuwar su shine kawai su je sun yadda za su zira ƙwallo a cikin wasa. Kuma sun yanke hukuncin cewar ga abin da suke sanya a cikin wasan kuma da shi za su kasance. Sun nuna ƙwarewa 100% ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC Bournemouth a cikin wannan wasa, wanda Liverpool ba ta da wannan ko na minti guda. Duk hauragiyar da suke ƙwallon ƙarshe da aka ci su bai kamata a ci su ba, ko ne. Yau ka je ka ga ko ba ko ne, ba wani matsala wurin, komai ya faru a daidai matakin haka ake hauragiya ne, ka sa jiki, yau ka sa jiki malam kawai shine. A to yanzu ba ga sha binne zuba shikenan.
Zancen banza, zancen wofi. Sun buɗe ƙofa wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da Chelsea na idan suka samu nasarori su koro ƙungiyar ta Liverpool daga mataki na huɗu a wannan teburi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma kafin mu je zancen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da Manchester United, mu fara makalewa a fafutukar maganar saman teburi, mu dubi Man City kafin mu dangana karawar United da Arsenal, wanda yana da matuƙar alaƙa da karawar da City ta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wato yammacin Asabar ɗin da ta gabata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta kawo ƙarshen dogon lokaci da ɗauka ita ma ba tare da samun nasara ba a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ma dukkan gasanni gabaki ɗaya. Sosai ma kuwa ta kawo ƙarshen wannan gwagwarmaya ne inda ta samu nasarar doke Wolves kamar da ka sani da ci 2-0 a karawar da suka yi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Dama abin da muka tsammani kenan, duk wuya dama ya kamata a ce City sun samu nasarar duke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves, ko shakka babu. Kuma kaga sun yi abin da ya dace, dan yanzu sun ɗinke tazara tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ya koma matakin maki 4. Duk abin da ya faru a karawansu da Man U in ta ruwa kawai rijiya ne, shine lissafi a cikin sansanin City da mai horaswa Pep Guardiola. Lokacin da Pep Guardiola tawagar 'yan wasansa suka fito na tunkarar wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves, abin ya bani mamaki. Na ga ba ɗan wasa Erling Braut Haaland, na ga babu Phil Foden, da to Pep ya sauya lissafi kenan yau. A nazari da kuma ƙoƙarinsa da yake na ganin cewa ya sauya abubuwa domin ganin cewa ƙungiyar ta Manchester City ta da matakin nasara. Dan shi da kansa Pep ɗin na ga maka ba, yake ɗan wasa Erling Braut Haaland yana buƙatar hutu kuma yana buƙatar ya zauna domin ganin cewa ya wanke zuciyarsa ya kuma wanke tunaninsa gabaki ɗaya yanzu haka. Saboda kamar lissafinsa baya tare da tawagar Man City, nazarinsa yana wani wuri gabaki ɗaya, shi yasa baya iya zira ƙwallo. Kuma a wasanni takwas da suka gabata, Erling Braut Haaland ƙwallon da ya zira guda ɗaya tak ita ce bugun da kasi mai tsaron gida a karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton. To amma dai a wannan wasan City ta nuna cewa za su iya buga ƙwallo ko babu Erling Braut Haaland a cikin tawagar ƙungiyar da shi da ɗan wasa Phil Foden, saboda sun taka wasa da kyau a cikin wannan wasan na ga maka. Gashi Umar Marmoush, damar da ya samu, dama ta farko da ya samu daga dawowarsa daga gasar cin kofin nahiyar Afirka, ya amfani da ita sosai ma kuwa, dan Pep wannan dama ya bashi na ganin shin zai iya ko ba zai iya ba. Kaga tun kafin a je ko ina yan daƙiƙoƙi kaɗan a cikin wasan, ɗan wasa Matheus Nunes ya saro ƙwallo, Marmoush ya ce gagarin ku, shikenan ba ma wahala, kawai suka ɗauko ta a tsare, magana ya riga da ya ƙare. Ɗan wasa Umar Marmoush ya taka rawa a cikin wannan kara ko shakka babu, dan ya tallafa Manchester City 100%. Kuma ka san ina ga tun daga watan Agusta Marmoush bai ƙara fara wasa wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ba. Dan akwai lokacin da Pep ya zauna ya ta bayani tare da ƙorafin da ya ta yi na cewar baya son sa jiki, la'akari da irin gurbin da yake buga, baya nuna kuzari kwata-kwata, yana tsaye ne kawai, wani lokaci baya yin wasu abubuwa. Pep yana ta bayani dai, amma a wannan kara mun ɗan ga wannan ɗan yaƙin da yake cikin zuciyarsa kaɗan na ganin cewar ya yi wani abu tare da takura ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves ɗin gabaki ɗaya. Na ce to ko dai ya rena su ne, ina ga rena su ne su, shi yasa yana ganin su ba kowa ba ne, yasa jajirce domin ganin cewar ya taka wannan rawan ƙwarai da gaske a cikin wannan wasa da suka yi. Ga Maguire shi ma ya taka wasansa na farko wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, kuma na gaya maka yayi ainihin abin da ake tsammanin zai, musamman idan kai la'akari da cewar shi gogaggen ɗan wasan baya ne a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, kowa ya san shi. Ya mai da hankali 100%, ya yi aiki tukuru, ya lissafa guje-guje da ake a cikin akwatin yana na 18 na City, kuma ya tabbatar da cewa duk wani tashin hankali da yake yawo a cikin wannan akwatin yana na 18 din ya dakatar da shi, ya kuma tallafa ƙungiyarsa ta karkare wannan wasan ba tare da an zira mata ƙwallo ba. Kuma ka san me wuri ne? Ya zama da cewa shine mutumin da yake rage aiki wa mai tsaron raga Gianluigi Donnarumma na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, dan ya sauka yake shiga sosai sosai, yana karɓi ƙwallon, yana raba ta tawagar 'yan wasan baya na ƙungiyar da ma sauran 'yan wasa gabaki ɗaya. Maguire na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City yanzu haka wannan ɗan ƙwallon mai kyau ne ba. Duk wanda ya bari irin waɗannan 'yan ƙwallon suka fito suka tafi a shekara 25 baka ɗauka ba, kai asara gaskiya. Pep Guardiola da aka karkare wannan wasan gabaki ɗaya, ƙorafinsa ya kammala ne duka akan alƙalin wasa ƙwarai da gaske, la'akari da cewar akwai laifin da aka yi. Eh, ina ga ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves Mosquera shine ya taɓa ƙwallo da hannunsa bayan Umar Marmoush yana ƙoƙari na ganin cewar ya zura ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene sunansa a wannan kara da suka yi Wolves ɗin, ko shakka babu. Bayani shine ko dokar cewa ta in dai har mutum ya buɗe jikinsa, ya ƙara girman jikinsa, wanda hakan ya tilasta wa ƙwallo ta wucewa, akwai laifi a wannan wurin. Kuma tabbas in ɓangaren akwatin yana 18 na abokan kara ne, bugun da kai sai mai tsaron gida ne. Kuma wannan ƙwallon da Umar Marmoush ɗin ya zo ya yi ƙoƙari na ganin cewar ya juya ƙwallon ya wuce da ita, ya zira ta a ragan Wolves, Wannan ƙwallon ta nuna ƙarar a fili cewar Mosquera ya buɗe hannunsa domin ya ƙara girman jikinsa don ya tabbatar da cewa ƙwallon bata wuce ba, kuma abin da ya faru kenan. Bugun da ka sai mai tsaron gida, bugun da ka sai mai tsaron gida ne. Shi yasa Pep yake ta ƙorafi, yana ta lissafi, yana ta jawabi 100%. A zuciya na ce to ba ka samu nasara ba kai ka, to kuma me naka kai ka samu nasara ina yi kai shiru abin ka karɓi da su. Wato ko da ke wani lokaci in ka bari ne za a rena kan gobe a yi maka, dan haka yana da gaskiya. Yanzu dai Man City magana ya riga da ya ƙare, sun ɗinke tazara tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, babban wasa tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Dubu wannan kara. To yanzu dai ana iya cewar an zo ja, ba wani abu da ya rage gaba ki ɗaya, riga an iso. Sosai ba tun da misalin ƙarfe 5:30 ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United za ta kai ziyara filin wasa na Emirates domin tunkarar Arsenal a wannan wasa da za su fafata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wasa ne wanda ta kowane ɓangare idan ka dube shi zaka ga cewar kawai zai ƙayatar ne. Michael Carrick ya zo sansanin Manchester United ya sauya lissafi gabaki ɗaya. Da mai horaswa Mikel Arteta ko ƙungiyarsa a wannan kakar rawar gani take taka babu dare babu rana, dan akwai dalilin da yasa suke saman teburin gasar cin kofin zakaru, akwai dalilin da yasa suke saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, akwai dalilin da yasa kafar su ta shiga wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao kuma suna zagaye na biyar a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila ko shakka babu. To duk waɗannan ababen in ka ɗauke su ka dube su zaka gane cewar Arsenal ƙwarai da gaske dole magoya bayanta su dinga duba wannan wasan suna ganin cewa dama ce a gare su na ganin sun ƙara tazara da ke tsakaninsu da Manchester City, duba da cewar City ta ɗinke tazara a halin yanzu bayan karawansu da Wolves a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Bayani shine filin wasa na Emirates fili ne mai hatsari a wannan kakan wasan gaskiya. Dan in ka tuna wasanni kamar karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa, karawa da Tottenham, karawa da Bayern Munich, zaka ga cewar duk wanda ya ji wannan filin wasan ana iya cewar alƙiyamarsa ta tsaya. Sosai ma kuwa alƙiyamarsa kawai ta tsaya saboda dukan tsiya suke wa mutane a wannan filin wasan ko shakka babu. Tambayan shine shin Man U za ta iya takawa tare da Arsenal a irin wannan matakin idan har suka yanke hukuncin sauyin lissafin karawa a wasanni kamar yadda muka gani a karawansu da Bayern, kamar yadda muka gani a karawar Aston Villa, kamar yadda muka gani a karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham a wannan filin wasa na Emirates? Man U tana iya taka tare da su? Bayanin shine wannan wasan akwai haɗari a cikinsa. Menene haɗarin? Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United karawanta da Arsenal wasa ne na hamayya 100% a kodayaushe. Kuma idan irin waɗannan wasannin hamayyan suka zo, kana ji ko iyawarka da nagartanka wani lokaci ma guduwa take ta barka, sai a barka kawai da ƙarfin tunaninka da kuma iya hanyoyin da zaka bi domin ganin cewa ka samu nasarori a cikin waɗannan wasannin. Dan aka ce za a ɗauki tawagar Arsenal a kalle su yanzu, a kalli tawagar Man U na Man U sai sun gudu musamman a tsakiyar fili. Amma ka rabu da wasan hamayya na gama kai da Allah, kamar wasan hamayya, wasan hamayya yana da mugun hatsari ina ga maka hadisi wannan lokaci. Su ba Man U ba a bar su a baya ba, dan akwai kalaman Ian Wright, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wanda yake in ya kalli tawagar 'yan wasan gaba na Manchester United musamman ma yanzu da Michael Carrick ya shigo, yake kallon karawansu da yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, akwai jerin 'yan wasa da suke bashi tsoro. Yace kaga Amad Diallo nan tsoro yake bashi kamar ya kashe shi haka ya faɗa. Yace saboda yana da kuzari, yana da sauri, yana da hanzari, yana da santsi, yana da dukkan abin da ake buƙata domin ganin cewa ya walar da ƙungiyoyi. Yace Bryan Mbeumo da shi da captain Bruno Fernandes jerin 'yan wasa ne wanda fa tabbas za su ba da gagarumar rinjaye wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Kamar da mai horaswa Mikel Arteta faɗa, ya ce Carrick ya zo ya kasa sabbin bayanai, Carrick ya zo ya kawo kuzari cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Mun ga faifin bidiyon su mai Arsenal din ana saka ana musu hayaniya su sa kuzari kafin karatu da ƙungiyar ta Manchester United. Mun gani. To bayanin mai horaswa Mikel Arteta kenan. Na zauna na ga maka, na kalli bayanai dangane da Man U kawai na fashe da dariya. Ana ta bayanin Carrick ya zo, abubuwa sun sauya sansanin atisaye, ya fara kallon ƙaramar tawagar Manchester United. Amorim ma yana kallon su ma. Amma mutanen mu sun ɗauki abin suna ta ɗabbaka shi, ana ta jawabi kaza da kaza, wa mutuwa da me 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 me. Top. Mun san Amorim ma yana zuwa kallo da Allah. Wannan duk sabon mai horaswa idan ya zo haka ake masa. A ce ya canja kaza, ya kori wani, yana ƙoƙarin koran wani, a wani zai tafi, to haka za a yi ta yi. Rashin nasara guda ɗin ne zai dawo da kowa cikin hankalinsa a cikin sansanin wannan ƙungiya. Amma kuma a wannan wasan idan har ya zama da cewar Man U ta yi rashin nasara, ni ba nawa ganin babu wani zance da maganar asara, saboda za su tunkari ƙungiyar da duk gasar ajin Premier babu kamanta, ƙungiyar da duk nahiyar Turai babu kamanta. Shi yasa bai bace Arsenal ita ce duk duniya fitacciyar ƙungiya a halin yanzu wanda babu kamanta ko shakka babu. Kuma ban ƙaryata bayaninsa ba ko na minti guda.
Bayanin sa haka yake 100%. To bayanin kenan, idan har ya zama na cewar Manchester United ta ji jiki a wannan wasan, babu zance na maganar korafi, sai dai su ce ƙungiyar da ke saman teburi ne a wannan kakan wasan, ba ma a gasar ajin Premier ba, har a nahiyar Turai, a gasar da tafi kowace gasa ɗumi da kuma nauyi, ko shakka babu. Shikenan, ka gama magana gabaki ɗaya. Amma mun za su haƙura haka su yi a doke su ne, za su yaƙi wasan. Irin wannan wasan yana da hatsari, shi yasa wani lokaci ma bayanin da nake na gaya maka yana iya zama ma aikin banza, amma kuma ƙarfin tunani, ƙarfin lissafi a cikin wannan kara, nazarin jerin 'yan wasa a cikin wannan wasan shine abin da zai tasiri wa duk ƙungiyar da za ta samu nasara a cikin wannan wasa. Kuma ga matsin lamba akan City yanzu, dole ne, ko ce akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin kai afuwa, dole ne Arsenal su yi ƙoƙari na ganin cewa sun samu nasara a wannan kara, saboda sun sani an raga an ɗinke tazara a wannan saman teburin da suke ta gadara na cewa suna saman wannan teburi na gasar ajin Premier ta ƙasar gida. Sosai ma kuwa, eh, sosai ma kuwa, za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Arsenal da Man U kai ba sai mun yi dogon sharhi ba, da mu rabu da su. Ku gwabza tukuna mu ga abin zai kasance. Gwabza, Arteta ya fito da kayan aiki, Carrick ya fito da su, mu ga yane ne abin zai kasance. Kai mu karkare ta a karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace a filin wasa na Selhurst da misalin ƙarfe 3 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. Bayani shine Crystal Palace zai yanzu idan ka kalle ta suna cikin tashin hankali ne. Oliver Glasner ya ce zai tafi ƙarshen kakan wasa. Eberechi Eze ya tafi kasuwar da ta gabata na kakan wasa, gashi yanzu an zo Maguire ya tafi. Abin ya fusata mai horaswa Oliver Glasner. Shi yasa ya fita ya kalaman cewar ma barin ƙungiyar zai a ƙarshen kakan wasa. To bayani shine idan har ya zama da cewar an iso irin wannan matakin da kowa ya gaji da ɗan uwansa, so ake a rabu, to ƴan wasan ma wani lokaci hakan yana iya shiga cikin kansu ya tasiri a kansu har su rasa ma menene abin da ake buƙata su yi daga wani lokaci zuwa wani lokaci a lokacin da ake taka wasanni, kafin ƙwarin gwiwansu ya dawo da kuma hankalin su ya karkata ya da inda ake so. Yanzu a wannan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta je ne kai tsaye da abin da Crystal Palace ba ta da shi: nutsuwa, kwanciyar hankali da sanin abin da ya kasu wannan filin wasa. Me ya kasu? Nasara suke buƙata, shikenan, ba ma wani dogon zance. Nasara suka zo nema, kuma ainihin abin da suka tasa a gaba a yanzu a wannan kakan wasan shine me? Shine zance na maganar wato neman tikitin shiga gasar cin kofin zakaru. Ba wani mai horaswa ko ɗan wasa da ake tsammanin zai adabo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a wannan lokaci da muke a halin yanzu. Ba wani abu da yake ɗauke musu hankali illa iyaka hankalinsu kawai yana kan maganar samun tikitin gasar cin kofin zakaru ne ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Liam Rosenior. Shikenan, ba ma wahala. Yasa ya kamata kawai duk bala'i su samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace, wanda yanzu kamar ta zama gidan biki. In dai ka haɗu da su, kawai ka dage ka kwashi makin ka saboda tashin hankali da ke cikin sassanin wannan ƙungiya, ko shakka babu. Kai, a daidai wannan lokacin ga ƙarshen wannan faifan bidiyo. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.